Shugaban manoma 'yan kasuwa da masu sarrafa albasa na ƙasa, Alhaji Aliyu Maitasamu Isa, ya yi jawabi dangane da yadda albasa ta samu karɓuwa a wannan shekara saɓanin shekarar da ta gabata. A yayin gudanar da jawabin nasa yake cewa a tun ranar da ya karɓi wannan shugabancin ba su taɓa samun wani tallafi na bayar da bashi ba daga gwamnatin tarayya ko ta jiha. Ya kuma ƙalubalanci duk wani mai zargin an ba su waɗannan kayan da ya je CBN domin samun cikakken bayani. Ga abin da yake cewa.
Ka san ita albasa abinci ne wanda yake da muhimmanci sosai, wanda in ce duk gidan kowa ana buƙatar shi a yi amfani da shi. Kuma ba ta zaɓi yare ba ko addini ko kuma bagire. Duk duniya, duk gidan da ka shiga za ka isko ana amfani da albasa. To dole ma bisa ga bincike buƙatar albasa duk shekara kusan ƙaruwa ma yake yi. In ka diba bara, bara mun samu matsala na game da ajiyan albasa, aka yi hasara ba ko ɗan kaɗan ba. Kuma farashin albasa bara in ce bai taka kara ya karya ba. Amma yanzu haka maganan nan da nake yi, bara war haka ina je ana sayar da albasa 18,000, 19, 20. Amma yanzu haka maganan nan da nake ana sayar da albasa 30,000, 31,000, 32, 33 nan arewa. Nan arewa. Ba don ma da aka samu cewa albasan Kano da Kaduna sabuwar albasa ɗanya ta hito ba, da sai in ce maka da albasan mu na Sokoto ya kai wajen 50,000 yanzu da maganan da ake. Amma duk da albasan ta hito, har yanzu albasan mu farashi hauhawa yake yi saboda ita ake ce ma suna. Akwai wasu matsaloli da suke hana noma. Akwai matsalar rashin tsaro. Ni kaina da nakan tashi in tafi Gwaranyo, in shiga su Kwakwazo, su Ɓari, su ina ne, muna noma, muna harkokinmu na abin nan. Muka shiga wurin wajajen su Lugu da sauransu, gidan Modi, mu je mu yi noma. Amma yanzu ko kiɗi kake ma mutum da ganga na garin su ka ce ya tashi ya tafi wa'annan garuka nan, bai iya zuwa. To kaga ba ƙari aka samu ba, ragi aka samu. Mutanen Kebbi sukan taso daga Kebbi, daga Yobe, daga Borno, a tafi Kalmalu, ƙasan Illela, a shiga ƙasar Gada, a shiga ƙasar Silami da ina ne, mutane suna noman albasa. Amma yanzu ba su wannan yawace yawacen da suke yi saboda gudun ka a ɗauke su. To in ka tambaye ni noman da ake yi, lalle waɗanda suke shigowa noman albasa sun ƙaru. Amma ina iya faɗa maka wuraren da ake noman albasa ita ko ta ragu. To sai Allah bai ƙaddaro mu ƙungiyar albasa babban bankin Najeriya ta bamu wannan bashin ba. Har ma an kawo kayayyaki, taki da mi da mi, daga baya bata ba da wannan bashin ba. To cikin ikon Allah, saboda kyakkyawan shugabanci da aka shimfiɗa da abin nan, bai sa mun shiga cikin abin nan ba, muka kira waɗanda suka kawo mana kaya suka zo suka kwashe kayansu. Wanda nakan faɗi haka ma ya kawo zargi ga wasu manoma, saboda sun ga an kawo kaya kuma aka zo aka kwashe kaya, sai suka yi ta tunanin fa ƙilan mu ne muka salwantar da kayan nan. Sai na ce musu ai gwamnati ba za ta ɗauki kuɗaɗe maƙudai biliyoyi ta bamu ba kuma ta sa mana ido mu yi yanda muke so. In suna so ma su bincika, mutum na iya zuwa CBN na jiha, shi yana da iko ya tafi CBN ya ce an taɓa an san sunana, manomin albasa nake, ba a bani komi ba. To ita CBN in an yi shirin noman albasa a wannan jiha ta sani, in ba a yi ba ta sani. Dole dole sai da CBN na jihohi da ita ake yi, wato abin da ake ce ma DF.
Haka kuma Alhaji Aminu Ladan Ɗanfili, shugaban 'yan sakai na jihar Sokoto, ya yi nasa bayani kamar haka.
Gaskiya a halin yanzu shekara waccan wata gabata, gaskiya yanzu kaya sun ɗanyi sauƙi bisa ga waccan shekara. Saboda kaga waccan shekara insha Allah muna sayar da buhun masara har 27,000. To yau insha Allah muna sayar da masara 20,000, 21,000, 22,000.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.